In na fahimci mining ɗin, ni ba wani bincike mai tsawo ne a kai ba. Wani ne yake da rijistan abin, ko yake da rijistan wannan currency ɗin ko whatever, in ma ya zama currency ko bai zama ba, shi ne yake da mallakan abin. Sai kai kuma ƙarƙashinsa sai ka zo kana ta neman ka samu, ka sami adadi mai yawa. Amma fa duk shafawa ɗaya da za ka yi, zai yuyu shi zai amfana. Sawa'un kai za ka amfana ko ba za ka amfana ba. Ina fatan mun fahimta. Shi in dai ka shiga wannan platform ɗin nashi kana dannawa, ko abin ya zama kuɗi ko bai zama kuɗi ba, shi sai ya amfana. To zalunci ne addini. Ina fatan mun fahimta. Abdul istisna ne, domin kai da wani mutum biyu ne, alaƙa ce ta mutum biyu. Kaga inda ya bambanta da tanqibi kenan, domin a zahiri kaga sunan shi ma tanqib ne, zaka ce ai yayi kama tanqibi, in je daji ina haƙa rami ina neman gold, gold diggers da ake cewa ko? Ai ka a zahiri kamar sun yi kama, amma menene bambancin su? Shi ake ce matanqihul manat. Me bambancin su? Shi wannan ba wani ne kuke sharaka da shi, kana yi ko ka sami gold ko baka sami gold ba, shi zai amfana. Kai ne kadai, daga kai sai daji sai ƙasa. Ina fata an fahimci bambanci. An fahimta? Saboda haka wani mutum ne yana amfana da wahalar ka kai, ko kai ya wahalar ta amfane ka ko bata amfane ka ba. To a ƙa'idan istisna'i ba a yin ta a haka da me ake cewa da ujra majhula, watan da lada a bar jahilta. In dai har zai amfana shi, to kai ma ka amfana, ko mun kankancan amfana. In dai ya sami wani abu ko nawa ne daga kamfanin Google ne ko daga kamfanin ina ne wanda suka yi providing wannan datan da kai amfani da shi ka karar, shi yake amfana da shi. To in zai sami dala biliyan 1, to ya dan san maka ko dala 10 ko 20, matukan kai wahala. Zai a ce a'a, suna da bambanci, domin a akdul istisna'i akwai za a iya yi da sharaɗi. Sharaɗin shi ne idan abin da nake so ya samu in biya ka, in bai samu ba in hana ka. Kamar wujira, kamar hidima, za ka iya zuwa ka sami likita ka ce ga mara lafiya na, za ka yi mashi aiki, in ya warke zan biya, in bai warke ba ba zan biya ba. Ko malam ma, na san cikin ku akwai malamai, tabarakallah. Ko ka zo ka sami malam ka ce malam ina da buƙata, za ka yi mun addu'a. In buƙata ta biya zan biya, in bata biya ba kuma Allah ya baka ladan zikiri da kai. Duk ya halatta wannan. Menene bambancin shi da wancan? Bambancin su shine shi a nan matukan kayan mining shi bukatarsa ta biya. A zato na fa matukan kayan mining shi bukatarsa ta biya, ya sami abin da yake so. Ko ka samu kai ko baka samu ba. Ina fatan mun fahimta. To kaji inda suka yi kama da kuma suka rabu da istisna'i. Sai abu na uku da suka yi kama da shi wanda ya fi haɗari shine caca. Shine caca. Ya yi kama da caca, ban ce caca ba ne, amma sun yi kama. Menene caca? Ka shiga cikin wani abu da ba ya da bayyanannen procedure na samun abin da za a samu, ya gina akan rehu, kuma ka samu wani ya samu linkin wani sau 1000, wani ya samu matsakaici, wani ya rasa, ya asara na datan shi da lokacinsa kenan. An fahimta? Ba wani abu ne wanda za a ce in muka yi effort makamanci za mu isa zuwa ga natija makamanci ba. Me yasa aka kira ta maisir? Na faɗa a tafsirin bana. Saboda harka ce ta samun kuɗin banza. Samun kuɗin banza wato cikin sauƙi ka sami kuɗi ba wahala. Ina fatan mun fahimta. To ya yi kama da maisir ta hanyar cewa wani abu ne wanda ga yana, kun san wani abu da ake ce mai ya nasib?
Cikin nau'o'in caca? Kun sani mana. Wanda za a zo sai a zo da abubuwa da yawa, sai a ce ka riƙa ɗauka, ko ka ɗauki wani in ka buɗe ka sami 1,000, wani in ya buɗe ya sami 100, wani in ya buɗe, amma sai ka biya kuɗi za ka ɗauka. Ba caca ba ne? Za ku saka naira ɗai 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 ɗai. Sai wannan sai ya ɗauko sai ya sami 1,000, wannan sai ya ɗauko sai ya sami 100, wannan sai ya ɗauko sai ya sami naira 10. Amma duk kun riga kun gama haɗa mai shi naira ɗai ɗan shi. Shi ne datan can da kuka haɗa kamfani ta bashi kwamishin shi. Ina fatan kun fahimta. Kun riga kun gama haɗa mashi data, kamfani ta gama bashi kwamishin ɗinsa, kai kuma wani ya tashi da wani abu in yi mining ɗin, wani ya rasa komai, wani kaza haka dai. Ya nasu ko? To ta wannan fuskan shi ma ya yi kama, ban face caca ba ne. Ni dai ina maku wato abin da malamai suke cewa, watan fayyace mas'ala, raddun naziri ilan nazir. Kai kuma ya rage naka, sai ka zaɓi abin da ka fahimta daga cikin karatu. To, waɗannan abubuwan da wasu abubuwan ma da yawa da yake ba wai tambaya ce ta zo ba a shirye ake ba, su ba dole in iya ba da amsa a jere yadda ya waje ba. To wannan dalilan sai su sa abin ya zama ya shubuha ta karaɗe shi ƙwarai. Shi fa daban cryptocurrency, kuma tijara a cryptocurrency daban. Muna magana mining ne yanzu, mining a matsayinsa na mining. Ya ya kamata mining ya kasance a gani na ba cuta ba cutarwa shine in dai kayi, to in ka samu abin ya zama wani abu za ka sami lada. In baka samu abin ya zama wani abu ba, in su sun amfana da mining ɗinka da duk dannawa da kake yi sun amfana, to su san maka wani abu komin ƙanƙantar shi, ko da 1 over 100 ne, ba illa. Ku yarjejeniya akan okay, to in dai na yi wannan wahalar ina da ko da 1 over 100 ne na abin da kamfanin data za su tara su bashi shi. Ina fatan mun fahimta. To babu illa. Amma idan ba wannan, to akwai garari. Shi kuma garari ka san gwargwadon yawan shi, gwargwadon abin da zai sa shari'a ta haramta abu, gwargwadon ƙanƙantan shi, gwargwadon abin da zai sa shari'a ta iya kau da kai akan abu. Ina fatan mun gane wannan. Me yasa na ce samari su shagala da abin da yake hanyar samun kuɗi? In na sami lokaci zan yi bayani mai faɗi akan menene hanyoyin neman kuɗi da addini ya tsara. Me yasa wannan ya saba? Wannan in ka lura da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam ne ya zama khalifan Allah a bayan ƙasa. Uqud gaba ɗaya da kake ganin su, yawancin su manfa'a ne. Wannan ya ba da kuɗi ya karɓi manfa'a daga wani ko wani abu da zai masa amfani daga wani. A haka uqud suke ginuwa. Ko wannan yi wa wannan wata hidima a biya shi jara a wannan hidimar. Haka Allah ya gina al'umma. Sai bature ya zo maka da wani abu, ya ce zauna a ɗaki ka dinga sayan data, ni ina amfana da datan ka da ke siya, kai kuma kai ta danne danne dab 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 kamar mahaukaci a ɗaki. Kaga za ku abbala karatu, za a abbala ƙwaƙwalwa. Danne danne da malami da yaro wanda ya gama primary, da wanda ya gama secondary, da wanda bai taba zuwa makaranta ba, da mai digiri, da mai masters, da doctor, da professor, duk iri ɗaya za su yi danne danne za su yi, babu tafawut. Saboda haka dan me zan je in yi digiri in doctor, masters, PhD? Dan me? Tunda yanda zai danna zan danna. Dan me zan shaggala kwakwalwata zuwa fiye da wannan? Dan me zan aiki da kwakwalwata in yi ibda'i, in nemo hanyoyin da zan iya samar da kuɗi ta hanyar kyautata amfani da baiwar ƙwaƙwalwa da Allah ya yi min, alhali zan zo in ta danne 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 kuma in samu? Ban san ko an fahimta ba. To wannan sai ya haifar da attala nizamul kau, sai ya haifar da ɗan adam sai ya koma kasalalle, ya kasalantar da kwakwalwarsa, kwakwalwar da Allah ya bashi don ta yi ibda'i, ta nemo hanyoyi, sai ta koma kasalalliya, ba abin da take yi sai danne danne. Shi kuma kowa zai iya. Kuma tunda in an yi zai yi a sami kuɗi mai yawa, sai a gina rayuwar mutum akan buri Da kwaɗayin abin duniya da buri da kuma wato attala shi. Mun san attalawa ko? Me attalawa? Larabawa. To wofintarwa, amma ba shi ɗin ba dai. Watan a raunana baiwawwaki, baiwa baiwa da Allah ya wa bawa, maimakon ya tashi ya amfani da hannunsa cikin ayyuka, ya amfani da ƙafafunsa, ya amfani da idanunsa, ya amfani da ƙwaƙwalwansa, duk sai a wofintar da wannan amfanin na waɗannan gaɓoɓin, a bar shi yana wani abu wanda yake ba zai motsa wannan baiwar yadda ya wajaba cikin khilafar Allah a bayan ƙasa ba, cikin yiwa. Saboda haka tela sai ya bar ɗinki, in mun gane wannan magana, sai ya koma danne-danne. A mahauci sai ya bar hauci ya koma danne-danne, manomi sai ya bar noma ya koma danne-danne. Me zai faru? Sai a abbala nizamul kaun, sai a abbala nizamul kaun, sai a haifar da al'umma sai ta koma kasalanniyar al'umma, ba ta wato kyautata amfani da kwakwalwanta wajen ibda'i, ba ta kyautata amfani da ƙaƙat ɗin da Allah ya bata cikin hidimtawa har cikin nema da samu ɗin. Ina fatan mun fahimta. Da Allah ku bi ni bashin wannan mawdu'in zuwa wani lokaci, ku ɗauki wannan wasali akan rubutun da aka yi, shi kuma muhabara a bashi lokaci insha Allah.